بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 25 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1433, daidai da 10 ga watan Nuwamba shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin jeren giyar kasusuwan da na sa wa take A Daidaita Sahu. Karatu ne nake wa kai tsaye daga ainihin cikin littafin Umdatul Ahkamil Kubra, wallafar Al'imamu Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi Al-Jamma'ili, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Tahqiqin Profesa Samir ibn Amin Zuhairi, Allah ya saka mishi da alkhairi. A inda muka yi karatu daga ainihin wato shafi na 84 har zuwa shafi na 89. Mun shiga ainihin shafi na 89, lokaci ya ƙure mana insha Allahu ta'ala. Manufar waɗannan kasusuwa da kake jin su guda uku ne, na ɗaya da na biyu da na uku. Manufarsu shine bayyana wa al'umma ma'anonin hadisan nan da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dangane da daidaita sahu da muhimmancin daidaita sahu da kuma haɗarin da ke ƙarƙashin sakaci game da daidaita sahu. Waɗannan ma'anoni da muke ƙoƙarin fitarwa shine muna ƙoƙarin a gane ingantacciyar ma'anar waɗannan hadisai ne a bisa yadda suka zo a hasken fassarar da Annabi ya wa hadisan da kuma hasken fassarar da su sahabban suka fahimta, kuma Annabi ya amintu da wannan fahimta tasu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Bayan da muka gama karanto hadisan, sai malam ya ce amma fa ba zai yiwu a aiki da waɗannan hadisan ba sai an koma an ga yaya ne Annabi ya fassara su. To na daga cikin fassarawar da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya wa hadisan shine sahu ya tsaya kai ya karkace, sannan a toshe tsakanin kafafe, sannan a yi saitin wuya da wuya, kafaɗa da kafaɗa, ƙwauri da ƙwauri ko gwiwa da gwiwa, hakanan kuma a yi saitin diddige da diddige. Bayan da muka gama jin waɗannan bayanai, sai kuma malam ya ce haka kuma an samo daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da suka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku tsai da sahunku domin ina ganin ku ta bayan bayana. Anas dan Malik, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce sai na ga ɗaya daga cikinmu yana ɗan fara kafaɗa shi da kafaɗa ɗan uwan shi, wato yana manna kafaɗa shi da kafaɗa ɗan uwan shi, yana kuma manna ƙafar shi da ƙafar ɗan uwan shi. Babban malami Ibn Hajarin ya ce to kaga wannan na nuna maka kenan a zamanin Annabi ne da Annabi ya faɗi wannan magana su kuma suka yi wannan aikin. Wannan ya ƙara tabbatar da abin da al'imamu Ma'amar, kamar yadda riwayar Ismaili ta bayyana, ya ce to kaga da yadda Anas ɗin nan ya faɗi a yau da za ka ce wani ya yi haka, sai ka ga ya gudu kamar irin yadda ainihin dabba ko alfadari waɗanda ake horonsu da kuma darraba su domin yin tsere suke, sai ka ga ya gudu daga wannan masallaci ya koma wancan masallaci. Saboda me? Saboda wai an ce mishi ga yadda ake neman ya haɗa sahu a bisa sunna. Hakanan kuma Bashiru ɗan Nu'man ya ce a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗi waccan magana cewa mu miƙar da sahunmu, sai na ga mutum ɗaya daga wato sai na rinka ganin mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wannan ya haɗa kafaɗar shi da kafaɗar ɗan uwan shi, ya daidaita gwiwar shi da gwiwar ɗan uwan shi, ya kuma daidaita idan sawun shi da idan sawun ɗan uwan shi. Bayan duk da malam ya kawo wannan sai ya ce to amma wala ya futuni huna an unabbiha anna hadhihi sifata allati naqalaha.
Lana sahabatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa amilu biha qad zulimat min ba'd an-nas. Wato dole ne idan ka karantar da sunna ko ka karantar da aqida, za ka waiwayi su wane ne suka yi suka dangane da wannan. Imma suna suka ne da kuskure, imma suna suka ne da jahilci, wasu kuma za su yi suka ne saboda kai ne ka faɗi, don haka da kai suke faɗan, amma sai suka huce akan abin da ka faɗa. Duka waɗannan a tsari na addinin Musulunci ba a yin shiru sai an yi musu raddi. Inna ma raddin ana yi ne da hanya wadda ta dace da hanyar Ahlus Sunna, kuma raddin ana yin shi ne da gwargwadon yadda yanayi ya kama. Saboda haka babu wata hanya ƙwaya ɗaya da za a ce za a bi wajen raddi, sai dai da gwargwadon yadda wannan halin ya kama. Shi yasa ake so tun farko ka ƙware wajen fahimtar abin da za ka yi magana a kai, sannan ka san fuskar da za ka ba da ansa idan wani ya jeho wata tambaya. Tambayar ta neman fahimta ce ko ta neman haifar da rikici da ruɗani? Jama'a, mun fahimta? Sannan raddi, ane wa Ahlus Sunna raddi, kuma ane wa malamin Ahlus Sunna raddi da gwargwadon irin yadda ya kuskura. Ba za a ce wane don malami ne na Ahlus Sunna ya yi kuskure dangane da sukar wata sunna a ce kuma ba za a yi mishi raddi ba, babu wannan. Shi yasa ake cewa na'am, idan kai malami ne na Ahlus Sunna ko idan shi malami ne na Ahlus Sunna, kada ya yi magana akan abin da bai sani ba, domin in kaɗai ya ji wani magana akan kaza, shi ma ya ce sai ya yi, to ƙarshen ta kuskure zai faru, don ta yi bai san abin ba. To kaga in ya matsa wa kan shi ya magana akan abin da bai sani ba, lallai kuskure zai biyo baya, domin ya yi ganganci, ya yi kasassaɓa wadda ita ta haifar mishi da wannan kuskure. Wani lokacin ma ba kuskure kaɗai zai faru ba, shirme ko shirɓagiya ko kuma ainihin ya haɗa da ƙarerai duk zai iya faruwa. To kaga da gwargwadon yadda abin ya faru, da gwargwadon haka za a bullo a yi mishi raddi. Wata sukar da za a yi wasu wata sunnar, za a yi ne domin kawai haifarwa da mutane ruɗanin da zai hana su bin sunnar. To a lokacin sai ka yi ƙoƙarin tabbatar da sunnar, sannan da kuma ƙoƙarin kawar da wannan ruɗanin da aka kawo, ta hanyar ka tsaya ka fahimci shi wanda ya ƙoƙarin kawo ruɗanin me ya ce, yaya ya faɗe shi, to wace hanya za ka ɓullo ka gamsar da mutane cewa abin da ya faɗi ɗin ba daidai ba ne, don haka abin da ka tabbatar na sunna yana nan cewa shi ne daidai. Don haka mu da ke da'awa Ahlus Sunna ala manhaji salafil umma, muna da aiki a kanmu na in mun karantar wani ya yi suka, sai kuma mun mai da martani, amma da gwargwadon buƙata. Don haka hatta mai da martanin ba koyaushe ne muke ba, ba kowa ne muke wa ba, ba akan komai ne muke ba. Muna lura da abin da ya dace ne mai, abin da bai dace ba sai mu ainihin rabu da mutumin da ya raddin, don mun san cewa raddin shi ko kuma suka shi ba ta da wata ma'ana. Bayan da waɗannan hadisai aka gama bayyana wa al'umma ingantattun ma'anonin nan nasu, sai ya bayyana cewa akwai waɗanda ke sukar waɗannan ma'anoni na hadisan. Idan suka gan ku wajen haɗa sahu, kun haɗa sahunku kafaɗa da kafaɗa, kun yi saitin wuya da wuya, gwiwa da gwiwa, kun yi saitin ƙafafuwanku gab kun haɗu, to su kuma sai ka ji ainihin suka ta taso cewa ai wannan shishigi ne, kun yi ƙari akan ma'anar hadisin, sannan kun cika zafafawa, kun ƙuntata. Kamar yadda na fara faɗi, in ka koma ƙasar ɗin farko, wasu ma sai suke ce to ai ko a Makka ka je ko Madina za ka ga ba haka Larabawa ma suke tsaye da sahu ba. Wani ma sai ce kai malaman Madina ma ko malaman Saudiya ma ba ma haka suke tsaye da sahu ba. To kaga kenan yanzu duk waɗannan shubuhohi ne. Don haka sai malam yake cewa wala yafutuni huna an unabbiha, amma ba magana ce da ta kamata a nan ta kubuce mana ba, wato bai kamata in yi sakacin rashin faɗin wannan magana ba. An unabbiha anna hadhihi sifa, ina son in faɗakar a nan cewa wannan siffa allati naqalaha lana sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Wannan siffa ta haɗa sahu da sahabbai suka ɗauko mana, wa amilu biha, kuma suka yi aiki da ita, qad zulimat min ba'd nas, an samu wasu mutane sun ci zalunta, sun zalunce ta, sun yi mata mummunar fahimta. Wa za'amu, wai suka riya cewa anna hadhihi sifata laysat min as-sunnah, wannan siffa ta haɗa sahu da sahabbai suka faɗi ba ta daga cikin sunna. Wal jawabu ala ha'ula'i min absat ma yumkin. Malam ya ce mafi saukin hanyar da za a bai waɗannan amsa a ce لأن هذه الصفة كان عمل بها على عهد النبي صلى الله عليه وسلم من الصحابة رضوان الله عليه. Ya wannan siffar da kuka ce ba sunna ba ce, to ai sahabbai sun yi aiki da ita kuma a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama taqaddama an-naqlu an al-hafiz ibn Hajar, kama yadda ya gabata Ibn Hajar ya faɗi haka. Kuma me zai sa Ibn Hajar ba zai faɗi haka ba bayan Anas ya ce annabi ya ce ku tsai da sahunku, ina ganin ku ta bayan bayana? Anas ya ce annabi na faɗin wannan magana sai ainihin ɗayan mu ya ɗan fara kafaɗa shi da kafaɗa ɗan uwan shi, ya ainihin yi saitin ƙafar shi da ƙafar ɗan uwan shi. Kaga kenan maganar a zamanin annabi sallallahu alaihi wa sallama ne sahabbai suka yi wannan. Fa in qala qa'ilun hadha min fi'li sahaba, da wani zai ce ah, ya wannan sahabbai ne suka yi wannan aikin, shi da annabi ya ce a hada sahu ne, su sahabbai su ne suka je suna manna kafada da kafada, suna saitin gwiwa da gwiwa, suna saitin diddige da diddige. Qultu, malam ya ce aljawabu ala zalika min wajhayn, amsar wannan magana ta bangarori biyu ne, fuska biyu. Amma al-awwal, fuskar farko, faqad ra'a zalika an-nabi sallallahu alaihi wa sallama wa aqarrahum alaihi. Amsa farko dai ita ce yo ai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wannan aikin na sahabbai kuma ya tabbatar da su akai. Alaysa huwa alqa'ilu fi awwal hadisi Anas? Shin ba annabi ne a farkon hadisin Anas din can yake cewa aqimu sufufakum, ku tsai da sahunku, wa tarasu, kuma ku daidaitu, fa inni arakum min wara'i dhahri, ina ganin ku ta bayan bayana ba? Shin ba annabi yake faɗin haka ba? Na'am, annabi yake faɗin haka. Bala, annabi ne yake faɗin haka. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan. To tunda a farkon hadisin ga abin da Anas ya faɗi, a ƙarshe Anas ya ce fara'aitu ko kuma wakana ahaduna, sai ɗaya daga cikin mu sai kaga ya ɗauka faɗa shi ya haɗa da ta ɗan uwan shi da jin wannan maganar. Kaga kenan ashe yana faɗin magana yana cewa ina ganin ku ta bayan bayana, kuma sai suka rinka manna kafaɗinsu da juna, suna manna ƙafafuwansu, suna saitin gwiwoyinsu da wuyayensu. Kenan ashe annabi ya gansu. Dan haka fa fi hadha alhadith anna nabiy sallallahu alaihi wa sallam qad ra'ahum ala dhalik. A cikin wannan hadisi yana nuna cewa ashe annabi ya gansu a bisa wannan abin da suke, wa aqarrahum alaihi, kuma annabi ya tabbatar da su. Iz law kana khata lanahahum an zalika, da kuskure ne abin da suka yi bayan maganar da ya faɗi da ya hana su. Wa kama huwa ma'lumun anna sunna takunu bil qawl kama takunu bil fi'l aw bil iqrar. Sanannen abu ne a cikin ilimin usulul fiqh cewa sunna annabi takan kasance da magana. Annabin ya faɗi magana ta zama sunna qauliyya, ko kuma ya aikata sai ta zama sunna fi'liyya, ko annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gani ya tabbatar ko ya ji ya ƙyale sai ta zama sunna taqrira, ma'ana ya ji ya gani ya tabbatar, shikenan ya zama daidai. Kun ji amsa farko kenan dangane da wannan shubha, domin masu waccan shubha so suke su ce na ɗaya wannan aikin sahabbai ne suka ƙaga wa kansu, ba annabi ne ce su yi ba. Kun ji shubhar kenan. Sai aka ce a'a, lallai sahabbai ne suka aikata, amma kuma da umarnin da annabi ya ba su suka aikata, kuma annabi ya ƙyale su. Ashe ya fahimci umarnin shi abin da yake so su aikata kenan. Jama'a kun fahimci wannan? To shubha ta biyu kuma ita kuma tana komawa ne kan malam ya ce wa amma thani fa huwa ittifaqul jami' anna sahabata ridwanullahi alaihim. Dukkanin mu al'umman musulmi kaf mu mun haɗu akan cewa su sahabbai afhamu wa a'lamu bi murad rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min ghairihim mimman ata ba'dahu. Kowa ya yarda cewa sahabbai sun fi kowa fahimta, sun fi kowa ilimi, sun fi kowa ganewa da iya riskar abin da manzon Allah yake nufi da maganganun shi fiye da duk wani wanda ya zo a bayansu. Kowa ya yarda cewa sahabbai sun fi tabi'ai fahimtar magana annabi.
Sahabbai sun fi tabi'u tabi'ina fahimtar maganganu da ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kaifa biman kana fi zamanina hadha? To ina fa kaifa biman kana fi zamanina hadha? To ina kuma ga wanda yake rayuwa a wannan zamanin namu? Ma'ana in ya zama sahabbai sun fi tabi'ai fahimtar karatu da Annabi ya karantar, shin ba za mu yadda a yanzu mu sahabbai sun fi mu fahimta karatun Annabi ba? Yo su waye mu? Waɗanda suka zo bayan su ma dab da dab, almajiransu ba su kai fahimtar su ba. Ma'ana fahimtar na raguwa ne fa da gwargwadon yadda zamani ya yi nisa. Shi yasa kaga a waɗannan zamuna gaba ɗaya duniya ta zama lost, an ɓace ne daga kan fahimta. Na haka sai aka ce to kai ajiye fahimtarka, ni ma in aje tawa, kowa ya aje tashi. Tunda dai duk wata fahimta da sahabbai suka yi wa wata aya ko wani hadisi an ruwaito, a je a karanta me suka fahimta kawai a faɗa mutanen zamanin nan yanzu a tsaya a haka. Jama'a, wannan ita ce da'awar mu. Don haka mu ba muna kiran ku ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi ba kaɗai, mu ce muku ku bi Ƙur'ani da hadisi kaɗai. Ba wannan ce da'awar mu ba ko kaɗan. Mu da'awar mu ita ce ku bi Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar sahabbai. Shi yasa ake ce mana salafu, kuma mun yarda da wannan suna kuma madalla da shi. Shi yasa ake ce mana 'yan salafiya, kuma mun yarda da wannan suna madalla, ba aibi ba ne ko kaɗan. Ba kai aibi ba in ka ce su Albani 'yan salafiya, ya yi daidai. In ma baka faɗa ka ba shine ka tafka kuskure. Ku fahimci wannan da kyau. Don haka ba zagi ba ne, ba aibi ba ne, a'a, adres ne wanda yake bambanta mu da da'awarmu da waɗanda ke lahaja suke sa ko ina suna jawabi cewa su suna aiki da Ƙur'ani ne da hadisi sai su yi shiru. To mu kam in muka ce Ƙur'ani da hadisi sai mun ce da fahimtar salaf. Don haka muna inkarin duk wata fahimta da kai za ka karanta wata aya ka fitar, ko wata fahimta da kai za ka karanta wani hadisi ka fitar. Lazimi je ka ɗauko wannan ayar, wannan hadisin, to menene malaman farko suka fahimta, ka faɗa mutane kawai shi kenan. Amma magana cewa kai da taka fahimtar, in ya zama zamanin tabi'ai ba su da fahimta irin ta sahabbai, tabi'u tabi'i na fahimtar su bata kai irin ta tabi'ai ba, haka aka yi ta tahowa, kenan abin yana ta raguwa, kenan abin yana ta raguwa, to har za a waye gari ya yoɗe, ya bi cikin ruɗani da hayaniyar da ta faru da gugun tsumi da ya faru na ƙungiyoyi da ɗariƙu. To don haka sai aka ce a'a, yanzu wannan ayar da ka ɗauko ka fassara, menene Annabi ya ce game da ita sallallahu alaihi wasallam? Wannan hadisin da ka fassara, yaya sahabbai suka fahimce shi? Don haka kun ga hadisan yanzu, waɗannan hadisan ne da kuke ta karanta a Bukhari da Muslim da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i. Waɗannan hadisan ne da kuke buɗe Bulugul Maram kuke karantawa a Riyadus Salihina. Amma yanzu abin da muke cewa, yaya sahabbai suka karanta su suka fahimce su? To wannan fahimtar ta sahabbai to ita ce kawai ma'anar da take daidai akan hadisan. Don haka idan kuka zo kuka haɗa sahu yatsa da yatsa, to har yanzu ba ku haɗa sahun da shari'a ta ce ba. Sai kun ainihin haɗa sahu kafaɗa da kafaɗa, wuyayenku sun yi saiti da na juna, diga-diganku da idanuwan ƙafafuwanku sun haɗu da juna, ƙaurukanku da gwiwoyinku sun tashi sun yi saiti da na juna. Haka za ku yi a raka'a farko, haka za ku yi a ta biyu, haka za ku yi a ta uku, haka za a yi a sahun maza, haka za a yi a na mata, haka za a yi a ko'ina. Sallar gawa haka za a yi, sallar roƙon ruwa haka za a yi, sallar idi haka za a yi, shafa'i da wuturi haka za a yi. Duk sallar da ta fara daga mafi ƙarancin mutum biyu har zuwa illa yadda Allah ya so. A ƙarƙashin wannan malam yake cewa in dai mun yarda cewa sahabbai sun fi waɗanda suka zo bayansu, to fa kaifa biman kana fi zamanina hadha? To.
Balle kuma waɗanda ke zamaninmu, zai yiwu a ce su fahimtar su ta kai ta sahabbai ko tafi? A yakunu fahmuhu huwa sawab, shin fahimtar wani wanda ke rayuwa a wannan zamanin zai zama shine daidai? An fahamuhum, ko kuwa fahimtar sahabbai ridwanullahi alaihim, Allah ya ƙara musu yarda? Ita ce idan ka ɗauko aya ka fassara mana, sai mu ce to sahabi kaza ya fassara wannan ayar. Misali, wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk inda ka sami 'yan ƙungiyar Brothers, su ne suka fara ɗauko waɗannan ayoyi suna rikita ƙwaƙwalen matasa. To duk wanda ka ji ya ɗauka daga cikin matasan zamani, daga wurinsu ne. Wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humul zalimuna, fa ulaika humul fasiquna. Shin kai tsaye za a kafirta duk wani wanda ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba? Sahabbai sai suka ce akwai tafsili. Yanzu da ka samu wani matashi ka ce akwai tafsili, sahabbai sun ce akwai bayanai dalla dalla, sai ce shi ba ruwan shi da wani bayani, a jefar da duk wani bayani. Allah ya ce wanda duk bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba ya zama kafiri. Shikenan. Sanda yake faɗin haka, shi yana nufin ɗan siyasa kaza da alkali kaza da ɗan sanda kaza da soja kaza da ɗan boko kaza da ma'aikacin gwamnati kaza. In ka zo jikin shi ka duba, shi ma sai ka ga a cikin jikin shi da rayuwar shi akwai abubuwan da yana hukunci da su ba Allah ya saukar ba. In ka ɗora mishi aya kuma fa, tunda an ce mai akwai bayani, ya ce ba ruwan shi da wani bayani, kawai doron ayar ne ya fahimta, shi ga abin da ya fahimta. Idan kun gane wannan da kyau jama'a, haƙiƙanin al'amari yana daga cikin ɗanyen aikin da ke faruwa a wannan zamanin shine zaluntar ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah da ake samun wasu 'yan takife suna yi da nufin cewa wai ai su fahimtar su ce. Sai a ce a'a, wa yake ta magana fahimtar ka? Anta alladhi lasta min al-'ir wala min an-nafir. Kai da baka zan cikin mangala ba, baka zan cikin jakunan da ke ɗauke da mangala ba, waye kai? Ka bari ga waɗanda suka yi karatun a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato abin alherin da nake nuna mana shine dukkan abin da kake nema na fassarar sahabban fa an ruwaito. To amma bin wannan tafarkin namu na daga cikin lazumin shi shine bayan ka yi karatun Qur'ani da hadisin, sai kuma ka je ka koyi yadda ake iya ɗibo fassarorin sahabban, sannan sai ka je ka zauna ka mallaki littattafan kuma ka karanta kuma ka iya tacewa. To sai wani ya ga shi yanzu yana so zai wa'azi da Riyadu Salihin an yi sallar magariba, yaushe zai tsaya wannan aiki? Kawai bari zai gaya mutane kawai shi abin da larabcin ya hukunta mishi. Amma za ku ga a ƙarƙashin wannan tsarin, idan da za a yadda a bi shi, za ku ga waɗannan 'yan takifan malumma da suka yi yawa, to za ku ga sun ragu, don ba kowa ne ya iya karatun larabcin Riyadu Salihina kuma ya iya binciko waɗannan fassarorin na sahabbai ba. To in ya kasa shi kenan, sai a ce to kaga baka cancanta ba kenan, haka shi kenan ajiye. Saboda haka kaga madadin ya zo ya karanta wa mutane da tashi fassarar, ya zagi wanda zai zaga, ya saka wanda zai saka a wuta da tashi fassarar, to kaga an huta da sharrin shi, sai je ya zauna. To amma in aka buɗe ƙofa, a ya kai ma malami ne, ba ka iya Riyadu Salihin ba, tashi da Allah kai wa'azi, zo kai mana wa'azi da Allah, shikenan. Da haka sai ka ji kowane ɗan magyazo ya riƙe lasifika yana ta ƙaraji. Me yasa? Saboda ayoyin ne zai fassara su da larabci, hadisan ne zai fassara su da larabci, amma fahimtar sahabbai fa ba shi da ilimin da zai iya zuwa ya binciko. To tunda ba shi da wannan, shikenan. Da haka sai gina mutane akan nashi ra'ayi. Daga ƙarshe har sai ka ga irin waɗannan wai kowa ya naɗa kanshi shine babban malami a zamanin shi, wanda in ya faɗi wata magana wani ya faɗi akasinta, wai sai ce wai saɓanin malamai ne, wai kaji har shi ya ɗauki kanshi malami, don haka ya yi magana ne wani malami ma ya saɓa mishi. Jama'a kun fahimci wannan? Malam yake cewa hadha su'alun natruku jawabahu lil mukhalif. Wannan tambaya ce muka je hota, amma za mu ba ansa ta ga duk wanda ya saba wa magana.
Shin ka yarda sahabbai sun fi ka fahimta ko kai ka fi su fahimta? Tambaya ce muke maka, kai da baka yarda a ɗora mutane akan fahimtar sahabbai ba, kai da baka yarda a bi abin da sahabbai suka ce game da duk wata aya da hadisi ba, da kai da sahabbai waye fi karatu, waye fi ilimi, waye fi fahimta, waye fi tsarki, waye fi tsoron Allah, waye fi gogewa, wane ne malamin shi ake mai wahayi kuma ya yarda da karatun shi, da kai da sahabbai? Idan ka ce kai ka fi su, shikenan magana ta ƙare. Ka fi su, eh, to magana ta ƙare, me za mu ce kuma? Ka fi sahabbai. To amma mu a wurinmu ba wanda zai faɗi haka sai ɗan ta kife ko wanda yake da motsuwar kai. Idan ku ka yadda cewa sahabbai sun fi ka ilimi da fahimta da ganewa da daraja da albarka, saboda su a gaban Annabi suka kyankyasu, Annabi shi an malamin su, kuma ya ji ya ga abin da suka yi ya ƙyale su, abin duk da ba daidai ba baya barin su a kai. Kenan duk abin da sahabbai suka tsira da shi suka kawo duniya, to shine daidai. To a nan sai mu ce, to tunda ka yarda sahabbai sun fi ka, to ga fasarar da suka yi, sai ka bar taka sai ka riƙe tasu. Jama'a kun fahimta? Amma dai abin da malam yake cewa, hada su'alun natruku jawabahu lil mukhalif. Tambaya ce wannan da muka jeho ta, amma mun bar duk wanda ya saba mata, shikenan ya je ya amsa da kan shi, ya fi sahabbai ko sahabbai suka fi shi. هذا وقد ترجم البخاري للباب بقوله: باب إلزاق المنكب بالمنكب والقدم بالقدم في الصف. Malam ya ce to kaji wannan kenan. Ka sani da cewa Imam Bukhari da ya zo kawo waɗannan hadisan fa, sai ya ce babu ilzaqil mankibi bil mankibi, babin da ke bayani akan ɗan fara kafaɗa da kafaɗa, wal qadami bil qadam, kafa da kafa, diddige da diddige, fi saffi. Haka Bukhari ya kulla babu. Da ya tashi kuma sai ya kawo waɗancan hadisan don ya nuna maka ashe asali, kamar yadda malamai masana suka ce, fiqhul Bukhari fi tarajim, fahimtar da Bukhari yake wa hadisai, fahimta ce yake sawa ya kulla babi da ita. Don haka babin da kaga Bukhari ya kulla ko, to haka ya fahimci hadisan. Ma'ana shi kanshi Bukhari a matsayin shi na wani bijimin malamin sunna da fiqh da hadisi, abin da ya fahimta daga waɗannan hadisai shine in an zo kafaɗa da kafaɗa za a haɗa, sannan diddigen ƙafa da diddigen ƙafa. Professor Samir sai ce, thumma ra'aitu shaykhana muhaddith al-asr al-Albani rahimahullah qad radda ala hadha al-mukhalif. Yace ina nan daga baya kuma sai na ga babban malamin mu, malamin hadisin wannan zamani, a Sheikh Muhammad Nasir Din al-Albani, Allah ya ji kanshi, ashe ma ya yi raddi ga irin wannan mutumi da yake sukar irin wannan haɗa sahu. Faqala fi silsilatil ahadith sahiha, Malam Muhammad Nasir Din al-Albani ya faɗi a cikin littafin Silsilatul Ahadith as-Sahiha a cikin mujalladi na 6, shafi na 77, ya ce wa qad ankara ba'd al-katibina fi al-asr al-hadir hadha al-ilzaq. Kaga wannan irin haɗa ƙafa da ƙafa da haɗa kafaɗa da kafaɗa, saitin wuya da wuya, to an samu wani daga cikin marubuta 'yan zamani, 'yan bana bakwai, sun yi inkari. Bai kira shi malami ba, don bai kamata ya kira shi malami ba, don ga sunan za a gansu kazallaha sun cika Najeriya a makarantun Islamiyya. Sai ga malamin Islamiyya yana rawar kafa, wai zai rubuta littafi akan tajwidi, wai zai rubuta littafi akan hadisi. Ya matsa wai a ce katibi ne shi, wai ya rubuta littafi. Sai ka je ka ga menene ya rubuta. Wani ɗan ɗirkaniya ne jama'a. Nan nan ya gama ya fukatacciyar diploma shi a nan Amir fa, wai ya rubuta littafi akan education, wai ya kawo mana ne nan, wai ko za a siya a karantar da yara. Ko yana ganin mu ustazai da zabga zabgange mu na ya ɗauka nan duk wai shi nan nan Amir fa. I am sorry. Irin mu in muka ga mutum ya shiga Amir ko Poli ko mun san ta tafke ne, I am sorry, abin da muka yarda da shi kenan. Mu abin da muke cewa, in ka cancanta tafi jami'a. I am sorry, with due respect, amma that is what we believe upon.
In karatun ka yi karatu, je ka ka samu course ɗin da kake so. In aka baka wanda baka so, ka ce ba za ka karɓa ba, saboda you have all the necessary requirements. Da na karɓi kwafi ɗaya na ciki, shafin farko da na duba sai na ga kuskuren turanci, na ce kaga mashirmanci. Duk wannan yana daga cikin rawar kafa, jama'a. Ga su nan kowace islamiyya ka je sai ka zan ce wai malama ne ya rubuta littafi. Da ka duba ka kalla sai ka ji ya ce wai rawahu Muslim wa sahahu. Ba taɓa samun wannan ba. Wannan is not even a technical or a typographical error. Wannan jahilci error kenan. Gaba ɗaya bai san me yake cewa ba. Rawahu Muslim wa sahahu. Wallahi ka zauna ka yi karatu, wato abin da ake so matasa su shagaltu da su, kai ka tsaya ka koyi addinin da za ka bauta Allah ka tsira. Manta da cewa wai littattafai nawa ka rubuta, waye kai? Ba dole in kai ma malami ne sai ka rubuta littafi ba fa. Ba dole ne in kai malami ne sai ka rubuta littafi ba, don abin da kowa ya ɗauka shi fa dole sai ya rubuta littafi. Wai in ba haka ba bai yi ibrari, bai iya gaskata, bai iya tabbatar da cewa shi malami ba ne. Rubuta littafi, kana gani yanzu ga wannan littafin mai shi ya rasu hijira na da 600, ma'ana yau shekara 800 kenan. Shekara 800 da rasuwar mawallafin. Abin da kake rubuta nan baka san iya inda zai je ba, baka san iya zamanin da zai je ba. Ka tsaya kan nakaltu tukuna game da karatu. So ba maganar rubuta littafi ba ne. Shi yasa a nan Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce, wato yin raddi ga wani daga cikin marubuta, ya ce wa kad ankara ba'dul katibina, wani daga cikin marubuta, bai ce mishi ulama'u ba, ba'dul katibina fi hadha al-asr al-hadir hadha al-ilzaq, wannan irin ɗan fara kafa, haɗa kafa da kafa, haɗa kafaɗa, haɗa idon sawu, an samu wani daga cikin marubutan zamani ya yi musun shi. Waza ama wai sai ya riya cewa annahu hay'atun za'idatun alal warid, wai wannan to ƙari ne akan abin da ya zo daga shari'a. Idan ka haɗa idon sawu da idon sawu, idan ka haɗa kafaɗa da kafaɗa, idan kai saitin wuya da wuya, to ka zaƙe ne, wai kawo guluwi. Fiha ighamun fi tatbiqi sunna, wai a cikin wannan akwai zaƙewa game da aiki da wannan sunnar. Wa za'ama anna al-murada bil ilzaq, wannan mutum ya riya cewa wai abin da ake nufi da ɗan farawa, haɗa ƙafa da ƙafa da ya zo cikin hadisin, alhassu ala saddil khalal, wai kawai ana kwadaitarwa ne game da toshe kafa, la haqiqatal ilzaq, wai ba wai ana nufin gaskiyar ɗan farawar ba. Ka ji fa, yanzu fa sahabin ba yana cewa ne a ɗan fara ba ko za a ya ce sai na ga ga yadda suke. Yanzu abu ne da ya gani ya ba da labari, kuma ka ce ba haka ba ne. Ya ce ne sai na ga kafaɗa da kafaɗa sun haɗu, sai ka ce a'a, ba haka sahabin yake nufi ba, kawai kwaɗaitarwa ne yake nufi game da haɗa sahu. Ko kun fahimta jama'a? Malam ya ce wa hala ta'tilun lil ahkam al amaliyya, wannan watsi ne da hukunce-hukunce na ayyuka, a ce an ga an aikata kaza, kai kuma ka ce ba kaza aka aikata ba. Yushbihu tamaman ta'til as-sifat al-ilahiyya, lallai wannan yayi kama da watsi da siffofin Allah wanda ake magana akai. Jiya mun fara magana akai. Aya ta zo ta ce maka ar-rahmanu ala al-arshi stawa, Allah mai rahama ya daidaito akan al'arshi. Manzon Allah ya ce Allah na sama, kai kuma sai ka ce a'a, ba sama ake nufi ba, ana nufin shi maɗaukaki ne kawai, ana nufin maɗaukaki ne amma ba wai yana sama ba ne. An fahimta? A ce maka wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangiji zai zo da mala'iku sahu sahu. Hadisi ya zo cikin Sahihu Muslim ya fassara Allah ne da kanshi zai zo a filin alkiyama domin hisabi. Sai ka ce a'a, ba wai zuwa Allah zai ba, al'amarin shi ne zai zo. A ce maka Allah na sauka ƙarshen dare daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya, sai ka ce a'a, Ba Allah ne yake sauka ba, rahama shi ce take sauka. Wannan watsi ne da abubuwan siffofi da ya zo a cikin Ƙur'ani ko hadisi. To haka mutumin da aka ce mishi sahabbai sun ce, sai muka ga ɗaya daga cikin mu sahabbai wannan ya haɗa kafaɗa shi da wannan, sai ka ce a'a, ba fa haɗa kafaɗa ake nufi ba, abin da ake nufi kawai kwaɗaitarwa ne wai game dai da sahu, amma abin da sahabin ya faɗi ba haka ne ma'anar shi ba. Sai ce li'annar rawi ya tahaddasu an amrin mashhudin, domin shi mai riwaya fa a sai malam yake cewa bal hadha aswa'u minhu, kai musun wannan abin da sahabi ya ce ya ga sahabbai suna yi, ya ga suna haɗa sawunsu, ya ga suna haɗa kafaɗinsu, ka ce a'a ba haɗawa ake nufi ba, to ya fi muni fiye da musun waɗannan siffofin na Allah. Domin su siffofin na Allah an ba da labari ne, ba ka gani ba ne. To in kai musu, to sai a ce da dama akan abin da wannan ya ba da labari ne ya gani, kuma ka ce ba haka ba ne. Kenan yanzu kana inkarin abin da ya gani ne, shi ne da ya gani bai iya bayani ba, a halin harshen Larabci yake magana, kuma yana magana da Larabci ne ingantacce. Don haka sai malam ya ce to musun cewa sahabbai ba haɗa sahu suke da kafaɗu ba ya ma fi muni wajen musun cewa Allah ba a sama ike ba, Allah baya sauka, Allah ba zai zo ba, Allah bai da. To wannan musun yana da muni, amma wancan ya fi, domin wancan an faɗi siffar ne kayi musunta, wannan kuwa ya ce ya gani ne, ya gani ne, kuma sai ka ce a'a ba haka ba ne. To yanzu wa kake wawantarwa? Malai ce li'annar rawi ya tahaddathu an amrin mashhudin, domin mai riwayar yana magana ne game da al'amarin da ya gani bi ainihi, da ainihin idon shi. An gane? Wa huwa wa ma'a zalika qala, amma fa tare da haka, an fahimta? Sai ce wai laisal muradu haqiqatal ilzaq. Sahabin ya ce na ga wane na haɗa sawun shi da sawun wane, sai ko kuma sai ka ce a'a ba haɗawa yake nufi ba, yana nufin kwaɗaitarwa. Jama'a mun gane? Malam yake cewa fallahu musta'an, Allah ya kiyaye, Allah ya taimaka. Barna ta kai barna. Wanda ya zauna da annabi ya ga abin da ya gani ya faɗa, ka ce a ba haka ba ne, kai kuma baka gani ba, kai baka zauna da shi ba. To kenan in aka bi wannan salon za a yi inkarin duk abin da sahabbai suka ce sun gani kenan. Jama'a kun gane? Ku fara daga maganar farko da na fara, ka koma ƙasar ɗin farko, hadisin sahabi Abu Humaid Sa'id wanda ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, wanda Abu Humaid Sa'idi ya bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya fara sallah sai ya sa sawun shi sai ya miƙe su su fuskanci alƙibla, sannan idanuwan shi sai ya rinka kallon inda zai je ya yi sujuda da goshin shi. Yanzu a nan Abu Humaidin yana ba da labarin abin da ya gani ne. To sai aka ganka kana sallah, kai kuma kana aje kafafuwanka kamar na agwagi, wannan ta kalli gabas maso kudu, wannan gabas maso arewa. Sai aka ce maka a'a, kai kana malamin hadisi kuma kai kayi karatun sunna kuma, bayan ga abin da Abu Humaidin ya ce, sai ka ce a'a, Abu Humaidin yana faɗin haka ne kawai saboda matuƙar kwaɗaitarwa game da kula da sallah, amma ba yana nufin annabi ya fuskantar da sawun shi alƙibla ba ne. Sai ce to Abu Humaidin fa ga abin da ya faɗi, kai kuma kana cewa ba haka yake nufi ba, ya gani ne fa. Yanzu ba ya ji ba ne balle ka ce ya fassara ba daidai ba, ya ga abu ne da idanuwan shi, kafafuwa sun miƙe sun fuskanci alƙibla, sai ka ce a'a. Ku dubi kaifiyar nan jama'a, na siffanta muku ita. Abu Humaidin ɗin nan ya tsaya haka, ai ya ce haka, ku duba, ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin tsai da kafafuwan shi sun fuskanci alƙibla. Yanzu yana ba da labarin abin da ya gani ne. Kun ji na ɗaya? To ba nan ba, da ya zo sai ya miƙe yana kwatanta musu a aikace, kun ga haka? Suka ce eh. Sai ce to haka annabi ya. Kai kuma sai ka zo sai ka tsaye da kafafuwanka haka, Gola irin na gola haka. Sai aka ce maka a'a, ba haka bane ba, sai ka ce a'a, ba wani abu, ai Abu Humaidin da ya faɗa hakan yana kaiwa matuƙa ne kawai wajen bayani, amma ba da gaske yake nufi hakan ba. Ya faɗa ya kwatanta, sannan kuma gaddama ce ta turke cikinsu su sahabbai guda 10, a cikin hadda Abu Qatadat al-Ansari, babban malamin hadisi ne da fiqh cikin sahabbai. Abu Humaid ne Sa'id ya ce me? Ya ce dukkaninku na fi ku iya sallan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai suka ce dan me? Baka riga musulunta ba, baka fi mu zama da shi ba. Sai ce na fi ku. Qalu fa'alu. Da suka ce yi, miƙewa yi jama'a haka, mai riwaya ya ce da ya miƙe sai ya fuskantar da sawun shi suka fuskanci alƙibla, sai ya kabbarta, suka sa ido kaf suka kalli komi nashi. Da ya zo wajen sujuda, a cikin sujuda ɗin sai ya haɗe waɗannan ƙafafuwa nashi a sujuda, sai ya haɗe su kuma ya kafe su haka. Da ya idar da sallah kaf komai nashi sai da suka kalla. Zaman farko ga yadda ya, zama na biyu ga yadda ya, wurin yatsa ga yadda ya kaɗa, ina ida duk abin da yake suna kallon shi. Da ya gama sai ya ce yaya? Sai suka ce sadakta, haka za kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kai gaskiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah. Duk wannan bayanin da sahabbai suka ɗauko keke da keke, sai ga mutum ya zo sallah in ya saba, wai saboda shi malami ne, wai saboda shi ya iya hadisi, wai saboda shi ya yi karatu wuri kaza, wai saboda shi kaza. Madadin ya ce gaskiya abin da kaga ina yi ba daidai ba ne, kawai ya zauna lafiya. A in ya tashi kawai sai ya ce wai a'a, ai sam wannan abin da sahabban suka faɗi ba shine daidai ba, abin da shi ya shine daidai. To sa'an nan kamar yadda na faɗa mana tun a karatun da ya gabata na farko, shubuha mafi ƙarfi da suke hujja da ita, sai mutum ya ce ya je aikin hajji, ya je ya ga Laraba ba haka suke ba. Kaddara ma larabawan ne malamai ne, kaddara malaman ne, dole zan abin da suke daidai ne. To katuwar shubuhar da tafi wannan sai ce ai malaman Madina ma ba haka suke ba. Shi na gaya muku ana nan wata shekara nan aka yi bakin malamai daga jami'ar Islamiyya sun zo nan masallacin ƙofar gidan Alhaji Sani mai kaji a nan cikin Zaria. Sai aka sa ido a ga yaya za su tsaye da sahu, sai ga kowanne ya tsaye da kafar shi ta kalli gabas maso arewa, wannan maso kudu. Haka suke. Ko yanzu ka je Ka'aba haka za a gansu, kowa in ya zo haka zai watsar da kafar shi kamar zakaran agiri. Shi kenan. Haka ce to ga malaman ma daga Madina ma kun matsa mana. Ba haka bane, wallahi ba haka bane. So da haka ku kiyaye jama'a, idan aka je aikin hajji yanzu mutanen ƙasanmu ne ake zagewa, ane musu wa'azi, ane musu fatawa, ana nuna musu, suna tambayoyi, suna neman su abin da yake daidai. Je ka mukhayyamat na larabawan ka gani. Malami irin wannan Professor Samir muna zaune da shi jama'a a cikin mukhayyam ɗinsu na malaman ƙasar, na mutanen ƙasar Masar. Magana ce muka miƙe muna yi ta addini kawai, mu biyu ne muke magana, wasu suna kwance. Sai wani tashi yana ta faɗa, kai kenan kana ta gayyato mana mutane da Allah, kai kenan kullum magana addini, mu ba musulmi bane, mu ba musulmi bane da Allah. Ai ka dame. Professor ne na hadisi gashi mutumin ƙasar Masar. Sai Samir ya dafa ni, sai kama hannuna, sai muka fita. To irin waɗannan ne fa su ne za ka gansu suna wani abu a wurin aikin hajji, kai da yake sakarai ne shikenan sai ka ce kaga wani sahabi yana yi, sai kai ma ka ci gaba da yi. Ko kuma kaga wani daga Afghanistan ya aje gemu har cibiya, ya to haka zungur zungur zungur, duk abin da kaga yana yi kai ma sai ka bi shi ka ce kaga wani babban malami. In ka koma garin su fanke yake siyarwa, mai sai da fanke ne, ko kawaidi bai iya ba.
Su an tarbiyyantar da su ne yanzu gemu ɗin da ɗagaggen wando ya zama musu al'ada ce, don haka ko jahili haka yake yi. Kamar basakwace ne da rawani. Duk inda ka ga basakwace da rawani za ka gan shi irin na sarkin musulmi. To in ka ce shi ke ne biya maka karatu, jikan shehu ne, bai sani ba, mai yiwa ɗan ƙwairo ne, da ɗan ƙwairo da Ɗan Anace da jan kiɗi dukansu mai a kansu, duk ba rawani ne irin na sarkin musulmi ba. To abin ya zama al'adarsu ne. Duk inda ka ga bafulatani za a gan shi da yankakken wando, ustazu ne, al'ada ce, ya zama abin ya zama musu al'ada. To haka in ka tafi ƙasar Makka, ka tafi wurin aikin hajji, sai ka ga wani ya taho da don gujejen gemu, ka gan shi to haka, sai ka ɗauka Ibnu Taymiyya ne. Wallahi ko arba'una hadisa wani bai taɓa gani ba, kuma wani bai iya karatun sallah ba. Allah ya kiyaye. Saboda haka jama'a kun ji mala yake cewa tambihun. To ga wata faɗakarwa. Wannan faɗakarwar ita ce magana da dai jan hankalinmu a tun shekaran jiya zuwa jiya har zuwa yau. Min ajli zalika, Professor Samir ya ce to saboda haka kanat da'awatuna, da'awar mu salafiya ta kasance la ta'tamidu ala alkitabi was sunnati faqat. Mu da'awar mu bata dogara akan alqur'ani da sunna ba kadai, kama yalhaju ghayruna bizalika, kamar yadda wasu mu suke fitowa ƙarara suna faɗi, bi ikhtilafi ittijahatihim, da saɓanin manufofinsu, wa manahijihim, da kuma tafarkin da suke bi. Zaka ga mutanen ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in ka taba su ce suna da'awa ne zuwa Qur'ani da sunna. Yan Jama'atu Nasrul Islam, in ka taba su sai su ce maka Qur'ani da sunna. Mutanen Shi'a, in ka taba su sai su ce maka Qur'ani da sunna. Boko Boys, in ka taba su, yan Boko Haram, sai su ce maka Qur'ani da sunna. Duk wanda ka taba zaka ji ya ce maka Qur'ani da sunna. Duk wanda ka taba. To haka su suke cewa. To amma mu da'awar mu ba Qur'ani da sunna ce kadai ba. Haka ya kamata ka faɗi. Karka ce ba ma da'awar Qur'ani da sunna. A'a, ba Qur'ani da sunna kadai muka tsaya ba. Wa innamal kitabu was sunna wa ala fahmi salaf salih. Sai dai mu da'awar mu muna kira ne zuwa ga Qur'ani da sunna, amma shi Qur'anin da ita sunnar a fassara su da fahimtar magabata na ƙwarai. Shine duk matsalar da aka zo sai a ce yaya magabata suke yi, yaya suka fassara ayar, yaya suka fassara hadisin. Sannan duk wata munasaba in ta taso fa akwai fassarar, domin shi Ƙur'anin nan, shin sahabbai sun sauke Ƙur'ani ko ba sauke ba? Yau ka yadda wani ɗan garin ku ya sauke Ƙur'ani ka ce sahabbai ba sauke ba? To in dai sahabbai sun sauke Ƙur'ani, to wurin wa? Wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Annabi ya fassara musu Ƙur'ani ko ya ƙyale su ne da ƙarfin tuwo kawai su fahimta? Ya fassara musu. Wannan fassarar da ya musu kuma su kuma sun karantar da ita, su ne aka samu manyan malaman duniya suka bi suka ruwaito. To abin da muke so, duk ayar da ka kawo mana, ka ce mana ga fassarar da sahabbai suka yi mata. Yanzu wannan muka kawo aya a cikin tafsirinmu da muke, a inda ainihin Annabi Ibrahim da Ismail da Ishaq, sai aka ce ainihin an kira su da me? Da ubanni. Qulu amanna billah, kafin wannan aya. Ma ta'buduna min ba'di am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Yakubu ya tara 'ya'yan shi, to in na mutu 'ya'yana wa za ku bauta, me za ku bauta? Suka ce Allahnka da Allahn ubanninka, iyayenka Ibrahim da Isma'ila da Ishaqa, Allah guda ɗaya shi za bauta, kuma mu musulmi ne. Yanzu a nan an kira kaka da uba, a nan an kira kawu da uba, sannan kuma sai uba mahaifi ɗin. Sai muka ce sai Abubakar ya fassara wannan aya akan cewa kaka matsayin shi ɗaya da uba. Muka ta kawo muku dalilai da suka tabbatar da haka. Shine abin da ake nufi. In ka kawo aya sai ka ce ga abin da wani sahabi ya fassara ta. Don haka Ibnu Kasirin da yake yana daga cikin mutaakhiril mufassirina, Yana daga cikin malamai waɗanda suka zo daga baya, malaman tafsiri, sai ya biya rinka tattaro waɗannan fassarorin na ainihin sahabbai da tabi'ai yana kawo maka. Sai ka ji ya ce Malam Dhahaku ya ce kaza, Malam Mujahid ya ce kaza, malam kaza. Imamu Suyuti ya rubuta babban littafi wanda ya wannan aikin kaɗai. Littafin yana buƙatar a mai aiki ne don a tace shi, shine Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. Samu wannan tafsirin, samu tafsirin Ibnu Jarir al-Tabari, samu kuma tafsirin al-Imamu Abu Abdurrahman Ibnu Abi Hatim razi. Waɗannan tafsirai zaka ga suna ba da muhimmanci game da aya kaza, me annabi ya ce, me sahabbai suka ce. To don haka mu jama'a kun ji da'awar mu. Shine malam yake cewa: تنبيه، من أجل ذلك كانت دعوتنا لا تعتمد على الكتاب والسنة فقط. Saboda tsoron irin waɗannan kurakuran da waɗancan suka faɗa ko, to mu da'awar mu bata dogara akan Qur'ani da sunna ba kaɗai, kama yalhaju ghairuna bidhalika, kamar yadda waɗansu mu suke fitowa suna furta haka, bi ikhtilafi ittijahatihim wa manahijihim, da saɓanin irin manufofinsu da kuma ƙungiyoyinsu. Duk wanda ka samu yanzu ka samu yana ce maka shi Ƙur'ani da sunna, shi Ƙur'ani da hadisi. Amma mu kuma muna cewa Ƙur'ani da hadisi wa ala manhaji salafus salih. To don haka tun farko lokacin da muka taso muna da'awa, mutanen ƙungiyar Izala sai suka ɗauka da ni da makamantana wai cikin ƙungiyar muke fita muka yi. A'a, ko ɗaya, ni ban taɓa shiga ƙungiyar Izala ba, ko ɗaya. Don haka duk wani ɗan Izala da duk wani malamin Izala da duk wani mai saurare ma da yake tunanin wannan fada ɗan ƙungiyar Izala ne fita yi, a'a, suna tasu da'awar, ina yin tawa, sai dai akwai abubuwan da suke kama da juna, kuma a lokacin ba a kai a faɗaka ba. Su ne irin wannan tintini suna cewa Ƙur'ani da sunna, ni ma ina cewa Ƙur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar salaf. Sai ana cewa shi ya ɓalle daga Izala ne ya je ya kafa tashi. A'a, ko da ba ɓallewa ba ne, dama haka ne, sai dai wannan abin ne mutane ba su ba da hankali sun lura ba. Amma da'awar ba tare muka fara ba, kowa yana tashi ne. Sannan ni ba da wata ƙungiya nake ba, ba tare muke da wasu jama'a ba, ni kaɗai nake da'awata. Don haka su su tsana, waɗannan 'yan ɗariƙa su tsana, waɗannan 'yan Shi'a su tsana, yanzu kuma waɗannan 'yan Boko Boys su tsana. Me yasa? Saboda kowannensu ya ce Ƙur'ani da sunna. To yaya wane kuma shi kuma zai saba a wajen kaza? A tun farko ne saɓanin baka fahimta ba. Tun farko da na ce wa ala manhaji salafil umma, to ina nufin da'awar ba iri ɗaya ba ce, sai dai a zahiri za a ji kamar ta yi kama, amma ba iri ɗaya ba ce ko kaɗan. Kai kana cewa ne Ƙur'ani da sunna in ka ja su ka fassara shikenan da fassara ka. Ni kuma ina cewa Ƙur'ani da sunna in na jawo su, ni ma sai in kauce, sai in ce ina sahabbai, me kuka fassara? Ina annabi, me ka fassara wannan ayar? Shine bambancin. Don haka ku kiyaye, da'awar ba iri ɗaya bace da ta 'yan Brothers, ba iri ɗaya bace da ta 'yan ɗariƙa, ba iri ɗaya ce da ta 'yan Shi'a ba, ba iri ɗaya bace da ta 'yan Boko Haram, ba iri ɗaya ce da ta 'yan Brothers ko 'yan Umma ba. Da'awar mu su Albani muna kira ne zuwa ga Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar salaf. Wato Ƙur'anin da za mu kira ka zuwa gare shi, mu ba za mu fassara da fahimtar mu ba, za mu ɗauko fahimtar magabata. To amma wannan abin fa ya tirsasa kuma dole sai mun je mun yi karatu, dole sai mun yi bincike kullum, domin kullum mu gano to aya kaza me magabatan suka faɗi. Kaga waɗannan 'yan ƙungiyoyin kuwa kaf, to babu wannan wajabcin a kansu. Duk wanda ya ja Ƙur'ani sai ya fassara da kanshi, duk wanda ya ja hadisi sai ya fassara. Kuma in ya fassara ko ba buƙatar sai ya faɗi littafi ko ƙwaya ɗaya, domin ba inda ya ɗauko fassarar. Mu kuwa dole sai mun ce a duba littafi kaza, a duba littafi kaza. Kuma wannan maganar wallahi muna faɗinta ne ba don mai alfahari da littafi ba, sai don haka ilimi ya gadar. Ƙur'anin an san shi, hadisin an san shi, to amma ita fassarar da ka ɗauko fa ba a san daga ina take ba, tunda ba ta a Ƙur'anin, ba ta a hadisin, don Ƙur'anin gundarin baƙi ne, hadisin gundarin baƙi ne. Sai ka ce amma ga ma'anar. Shi yasa sai ka ji an ce to shikenan, ko ba ka duba littafi kaza, duba littafi kaza. Sai aka ce kuma muna alfahari da littafi. Wallahi ba alfahari ne da littafi ba.
A'a, abin da muke cewa saba maka ɗin da ka ji an yi a bisa taka fassara, sai mu ce to duba littafi kaza, ka ji dalilin mu kuma daga sahabi kaza a littafi kaza. Kuma babu wata magana da muke faɗi, na'am ina faɗin wannan da kaina, wadda za mu ce a duba littafi kaza ya zama kawai cikon kaset ne. Idan ka ji na ziraro littattafai 10 a lokaci guda, wallahi tallahi daram dam ne abin da na faɗin na, wallahi je ka duba. In baka gani ba a cikin littafin da na faɗi, ka zo da naka wannan da na faɗi sunan shi, za ka ga na buɗo maka insha Allah. Hadda tana nan shekaru 30 da suka wuce, abin da na haddace ba wai zubewa ba, har yau bai rawa ba. Abin da na karanta kuma ko kaɗan ido na bai kauce akan abin ba. Da na sa hannu za a ga na zaro, sai ga na buɗo maka in ce gashi, babu matsala. An taɓa zuwa makabarta jama'a, aka je za a saka mace ce a kabari. Da aka je sai ainihin na ce waye daren jiya bai kwanta da matar shi ba? Har wani shi ya yi karatu a Misra, mu ba mu taɓa jin wannan abun ba, mu ba mu kaza ba. Na ce keep quiet. Na ce kai mana shiru shiru shiru. Na ce waye jiya bai kwanta da matar shi ba a daren jiya? Wani ya ce gashi na, wani ya ce gashi na. Ce ku shiga ku saka ta. Na ce jama'a, haka annabi ya faɗi, magana tana nan a cikin Sahihul Bukhari da littafin Al-Muhalla. Wai ashe shi ya dawo daga Masar ne kwanan nan da karatu, yana ganin shi ya zo waye shi, yana ganin nan duk ya zo ne ya samu bushman, ya samu mutanen banza gidadawa. Sai gashi ya ɗauko Bukhari da Almuhalla ta Ibnu Hazmin, ya zo ya same ni a wurin ɗinki. To gashi ya zo shi bai gani ba. Sai na ce to shikenan, sai na dubo mishi, sai na nuna mai wannan, sai na nuna mai nashi ne ya zo da su. To amma ai wannan abin kuma ba a san shi ba. Sai na ce a tashi ka bani guri. Na faɗi magana ka yi musu, na faɗi littafi ka kawo, na buɗo maka, kuma ka ce ba a sani ba. Ba a sani ba, wannan kai ne a wurinka dalili. Ba a sanin ba ne, ni ne limamin gawan, ni ne wa gawar sallah, ni ne komai. To kuma an je makabarta na ce a yi kaza, ma'ana kenan sai iya abin da mutane suka sani shine za a faɗa musu. Aka sake wata munasaba haka, aka ɗauko gawa sai aka saka ta ta kwanta a hannun hagu ta kalli yamma. Aka zo za a yi sallah, sai na ce a'a, a je a juya ta ta kwanta a hannun dama ta kalli gabas. Sai wani ya ce ai duk ɗaya ne. Sai na ce a'a, ba ɗaya ba ne. Sai ce wai meye dalili na? Sai na ce a'a, ni kan dalili na ai a sarari yake, hadisi ne sahihi cikin littafin Abu Dauda da Dara Qutni. Kai me dalilin ka na cewa a sa gawa akasin haka? Wai a wai duk ɗaya ne. Na ce a'a, na ce da ilimi da jahilci duk ɗaya ne. Ana ce maka ga abin da annabi yake yi, kana cewa a duk ɗaya ne. Aka ce wai da Allah kada ɓata lokaci. Na ce wallahi ba za a yi wa gawa sallah ba sai an je an yi. To na ce ku shiga da ita cikin zauren nan, aje a juya ta ne sai ta fuskanci alƙiblar. Aka je aka yi, sai zuciya sai ya tafi bai yi sallar ba. Muka ce oho, sharrun wazal, tafi, Allah raka taki gona. Muka yi wa gawa sallah, aka je aka saka ta a kabari. Sai aka je aka yi taɓata sunana, ya je ya kawo mana rudani. Ya ka je wani ne na kawo rudani? Wai gawar musulmi a je a sa ta ta kalli yamma, wai kuma wani ne na kawo rudani. Shikenan sai shugaban ƙungiyarsu sai zo ya same ni wata rana, ya ce to wallahi shi bai taɓa ganin wannan magana ba ta cewa a fuskantar da gawa ta fuskanci alƙibla. Na ce ba ka taɓa gani ne, kana shugaban ƙungiya kuma malami limami? Ya ce sai na zaro littafi haka, sai na nuna mishi, na ce ka gani gashi a cikin Ahkamul Jana'iz, amma Abu Dauda da Dara Qutni so suka ruwaito hadisi. Sai ce wallahi bai taɓa gani ba. Na ce to shine ɗaya daga cikin malaman ka yaso ya kawo rudani, sannan kun je kuna ta zagi na a gari. Wannan shine laifin da Albani ya fa shekaru 30 aka haife ka kai ɗan shekara 20 ka tashi ka ji ana zagin Albani, ka tashi a ango ka ji ana zagin Albani. Aka ce me yasa? Ce ya kawo rudani, ya kawo sabon abu. Ya kata kenan fa. Ga waɗanda sai kawo rudani nan da sabon abu, da gaske ake da an yi musu raddi, ba shegen malamin da muka je ne musu raddi. Tun dan kai musu raddi za su je su harbe ka. Ashe wannan yana fassara nan gaba duk wanda zai yi da'awa in ya san zai zo da sabon abu to ya riƙe bindiga. Wani malami na saba ma sai ka bindige shi, to sai sauran su yi shiru, goban ka sake kawo sabuwa ba wanda zai musu. Ashe tun farko da aka tashi ana taɓa ta sunan mu ma da mun sa bindiga da kulki, Da wuƙa muna yanka su ta ƙeya shi kenan. In shi ne kawai dalilin, shi ne kawai. In ba haka ba sai ka je ka samu an saka wa mutum ya ƙi jinin Albani. Ka ƙi jinin Albani me yasa? Wasu sai mun haɗu da su a wurin aikin hajji sai su ce, ah, amma wai kai ne Albani da muke je kai, amma mu ba haka ake ga an ce faɗa ne da dukan mutane kuke oh, haka aka ga maka sabo. Duka wani laifin shi ne fa saboda ba mu shiga ƙungiyar kowa ba, ba mu rijista da ɗariƙar kowa ba. Ba ku san tarihin irin mu ba ne, ba ma shiga ƙungiyar kowa, mu ba ƙungiyar kowa na shiga na fita ba. Tun farko haka da'awar take, tun farko haka da'awar take. To amma wancan ya ce Qur'ani da hadisi, wancan ya ce Qur'ani da hadisi, mu mun ce Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar salaf. Sai ya ce shi ma tare yake da su, amma ya fita ne ya je ya kafa tashi. Ba haka ba ne ko da tun tubi irin mu tarihin mu ba ma shiga ƙungiyar kowa ko ɗariƙa kowa. Muna nan muna da'awar ne Qur'ani da sunna ɗin, amma a bisa fahimtar salaf. Abinda daga cikin ke hana mu shiga wata ƙungiyar wani ko ɗariƙar wani, kowace ƙungiya tana da iya abin da ta ƙayyade yau kanta. Amma kaga mu tun da mun ce a bisa fahimtar salaf, gobe za mu iya ganin wani abu wanda ya daidai da fahimtar salaf, mai yiwa ƙungiyar ta ce ita bata yadda ba. Jibi za mu iya ganin ga wani abu da ya dace mu ce wannan shi ne daidai da fahimtar salaf, sai ɗariƙa kaza sai ta ce bata yadda ba. To mu kuma abin da ya tabbata Qur'ani da sunna da fahimtar salaf, babu abin da ke hana mu ɗabbaka shi insha Allah ta'ala. To shi yasa tun farko sai ga mun ce a ba ma cikin ƙungiyar kowa. Sai a ce neman shugabanci ne, neman girma ne, son a ji kai ne. Sai mu ce a'a, in ba neman shugabanci ne mu ma da sai mu ce ai mun kafa ƙungiya, don mun kai ƙarfin mu kafa ƙungiya, amma mu kyamar kafa ƙungiyar ma muke yi. Don haka jama'a ku ji wannan magana da kyau. Malam yake cewa da dukkan saɓanin manufofinsu da sauran makamantansu, za ka samu dai kowanne sai ka je na cewa shi dai ya dogara ne da Ƙur'ani da hadisi. Wa innamal kitabu was sunna, amma mu dai madogaranmu ita ce Ƙur'ani da sunna, wa ala fahmi salafi salih, da kuma fahimtar magabata na ƙwarai. Bari ɗan ɗanɗana muku kaɗan irin wannan fassarar. Misali, yanzu kana karatun Suratu Yusuf, za ka ga dattijan arziki Annabi Yaquba ya ce wa 'ya'yan shi, la tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Ya ce, ya ku 'ya'yana, in kun je wannan gari kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, ku shiga ta ƙofofi mabambanta. Ƙarshe sai ya ce me? Wa ma ughni ankum min Allahi min shay'in, ba zan iya tsinana muku komai ba da Allah ya nufi ya same ku. To yanzu kaga ba zan iya tsinana muku komai ba da Allah ya nufi ya same ku. Menene wannan komai din? To kaga waɗanda suke Ƙur'ani da hadisi kawai ba bisa fassarar salaf ba, sai su hauka na kama muku, sai mu ce al-Imamu Mujahid da al-Imamu Dahak da Ikrimatu sun ce abin da yake jiye musu tsoro shine kambin baka. Ma'ana 'ya'ya ne zaratan 'ya'ya farare kyawawa, jikokin annabawa, 'ya'yan annabawa, tattaɓa kunnen annabawa. To waɗannan 'ya'ya in suka shiga gari ɗaya a lokaci guda ta ƙofa ɗaya, ido zai yi kansu. To idan ido ya kansu, ta iya yiwa cikin mutanen da ke kallon su akwai mai kambin baka. To sai wata cuta ta kambin baka ta samu wani daga cikinsu. Sai waɗannan malamai suka ce kambin baka ya jiye wa 'ya'yan nashi tsoro, don haka ya ce su shiga daban-daban. Kagan daban-daban ne, ba za a sa ido a kansu ba. Amma mutum 10 kyawawa su shigo gari lokaci guda, kai ka san kowa zai kalle su. To daga nan matsala za ta faru. Sai waɗannan malamai sai suka ce fa innal aina haqqun, domin kambun baka gaskiya ne. Sai suka kawo hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu kaga fassarar da muka samu daga malaman salaf a nan, Annabi Yakuba ya ji wa 'ya'yan shi tsoron kambin baka ne, shi yasa ya ce musu kada su shiga gaba ɗayansu. A ina aka rawaito wannan? Sai mu ce duba tafsirin Ibnu Jarir na Tabari, sannan ka karanta tafsirin Ibnu Kathirin, karanta tafsirin Qurtubi. To yanzu kaga wannan, idan da ba salafiyanci muke bi ba, kawai aya za mu fassara kawai sai mu wuce. Ko kun fahimta jama'a? To wannan misali ne muku na ɗarurukan ayoyin Alƙur'ani waɗanda ke ɗauke da wasu ma'anoni waɗanda idan ba tafsiri ne salafi ba, to ba za ka ji an fassara su haka ba. Ko kun fahimta jama'a? Don haka gaskiyar lamari, mu dai da awanmu alkitabu was sunna ce Wa ala fahmi salafi salih. Ƙur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kuma mu ba ƙungiya ba ne, kuma muna ƙyamar ƙungiyanci. Kuma mu ba ɗariƙa ba ne, kuma muna ƙyamar ɗariƙanci. Na'am, je ka ka zauna ƙungiyarka, amma kar kai ƙungiyanci. Na'am, je ka ka zauna ɗariƙarka, amma kar kai ɗariƙanci. Me ake nufi da ƙungiyanci? Shine cewar duk wanda ba ɗan ƙungiyarka ba, to ba zai shiga aljanna ba, saboda ka kafa ƙungiya. Abin da muke cewa, in buƙata ta kafa ta kama ka, ka kafa ƙungiya da kake wani aiki, sai ka fahimci cewa to kai kana ganin akwai buƙata ne, shi yasa ka kafa ƙungiya. To wani yana wani garin, in ya zama ko yana wata ƙasar, sai ya zama shi ba shi da buƙatar ƙungiya, ya je ya yi da'awar shi, sai ka ce a'a, dole sai kowa ya shiga ƙungiyarka. Haka suka rinka ce mun, wai in dai da'awar Qur'ani da hadisin ce da gaske, a zuwa shiga cikin ƙungiyar Izala mana, gashi an sai in ce a'a, ai da'awar ba iri ɗaya bace, ba iri ɗaya bace. Saboda haka ya zan bar tawa da'awar Qur'ani da sunna a bisa manhajin salaf, in je in shiga da'awar Qur'ani da sunna kawai, wanda ni ina ganin harbatu mati ake yi, ina ganin bankaura ake yi. Ko kun fahimta jama'a? To su kuma daga cikin su matasan sun suka taso, sai kawai matashi sai sha'awar shi ma salafi ne, sai a ce to ka je ka ɗibo da'awar Albani, to sai a samu matsala. Na ɗaya, ya yi sha'awar da'awar ne, amma bai zo ya koya ya muke yi ba. Na biyu, idan ya je kai musu cikin ƙungiyar, sai ta ruɗe da rikici, sai a ce Albani ne ya kawo mana ruɗani. A'a, da sai ya koya tukuna. Mu ma zuwa muka zauna muka koya a hannun waɗanda suka iya ta. Domin ita wannan da'awar, jama'a, ba wata ababa ce, ilmomin da Annabi ya bawa sahabbai ne. To ba za ka taɓa iya su kawai don ka tara littafi ba. Kuma a wannan ƙasar tamu Najeriya muna da ƙarancin masananta, da haka sai ka shiga duniyar ilimi, ƙasashen Masar da Suriya da ƙasashen Hijaz, wato Saudiya ta yanzu, ka je wurin malaman da suka iya ta, ka je ka koyo. Amma kawai da mujarradin ka samu littafi, sai kai ma ka ce kai ma salafi ne. Waye koya maka salafiyancin? Methodology ne, ka iya shi? Baka iya ba. So ku kiyaye, don ka iya physics da chemistry da biology ba kawai zai mai da kai likita ba, sai ka je an koya maka likitanci. Amma fa likitancin duk inda zai kai ya komo a tsakankanin waɗannan ilmomin ne. Amma iya waɗannan ilmomin bai mai da kai medical doctor ba, sai ka je an koya maka yaya ake aikin likitancin a ƙarƙashin waɗannan ilmomin. To haka iya ƙur'aninka da hadisi bai mai da kai salafi ba, sai ka je an koya maka. A wannan munasabar ce, jama'a, zan karanto mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda Annabi yake cewa: yahmilu hadha ilma min kulli khalafin uduluhu. Wannan ilimi da Annabi ya kawo a kowane zamani, to adilai su ne za su je su koyi wannan ilimi a hannun waɗanda suka gabace su. Ma'ana, kai ka je ka koya, shi ma wanda za ka koya a wurin shi, shi ma ya koya ne. Kai ma kuma ka je ka koyar, su ma waɗanda ka koyarwa su je su koyar. Kenan wannan ilimi da Annabi ya bar wa al'umma, ana zuwa ana koyan shi ne a wurin mutane. Don haka da riwaya ilimin yake tafiya. Kai ka koya, a koya a wurinka, kai ma su je su koyar. Haka shi yasa za ku ji kullum muna karanta Sahihu Muslim ko Sahihu Bukhari, ya ce akhbarana Qutayba qala akhbarani kaza qala akhbarani fulanun qala akhbarani wani ya gaya mu, wani ya gaya mu, wani ya gaya mu. A yanzu ku a cikin wannan rudanin da aka saka matasa a kai, kowa zuwa yake ya ɗauki littafi ya karanta. Waye ya koya maka littafin Riyadus Salihin? Littafin Bulughul Maram waye koya maka? Littafin Al-Muharrar, littafin Umdatul Ahkam, Al-Aqidatu Tahawiyya waye koya maka? Waye koya maka Sahihul Bukhari? Waye koya maka Muslim? Ba wanda ya koya maka, kai ka ɗauka kake yi. Dole a samu shirɓaguwa. Amma in ya zama riwaya ne, ka je ka koya ne a wurin waɗanda suka iya, su ma sun je sun koya a wurin waɗanda haka, ba za a taɓa samun irin wannan ta'addancin da ake faruwa a ƙasar nan ba. Jama'a, mun fahimta? Amma yanzu saboda kana son ka zama medical doctor, kai kuma yanzu kana ganin ba zai yi ka tafi jami'a ba, ba zai yi, shikenan sai ka je ka samu physics, chemistry, biology, ka gama secondary, sai ka samu wani shago a gidanka kawai ka gyara, ka ɗinka fararen kaya. Shikenan ka zama me? Ka zama doctor. Shikenan sai ka fara operation. Shikenan.
Abin da yanzu waɗannan matasan suke muku operation kenan. Ya je ya iya karatun Qur'ani, ya iya Riyadu Salihin, ya iya kaza, shikenan sai ce shikenan ya zama malami, sai fara isdarin fatoyi, manya-manyan maganganu waɗanda malaman muhajirai da Ansarawa in ka aje su, in aka ce su tattauna wannan matsalar sai sun jinjina mata, shi sai ka ji shi fit ya yi fatawa a kai. Saboda me? Saboda ba adili ba ne, bai je ya karɓo ilimi a wurin malamai ba, bai san yadda malamai suke ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin wannan hadisi, kaji abin da ya ce, wannan ilimi na sunna, to a kowane zamani za a samu waɗanda za su zo bayan malaman zamanin, za zama adilai ne, za su karɓa a wurin malaman zamaninsu. Yanfuna anhu tahrif al. Sannan in suka koyi ilimin za su rinka ture duk wata karkacewa ta masu zaƙewa. Kaji daga cikin lazumin ilimin da annabi ya zo da shi, idan aka samu wasu sun zaƙe, to sai ka zo ka yi musu raddi, sai ka ture, domin in suka zo ayoyin suke ɗibowa, hadisan suke ɗibowa na annabi, zo su kawo ruɗani a ciki, to sai ka ainihin yi ƙoƙarin ture wannan irin karkata da suka kawo. Wanti halal mubtilina, sannan kuma da duk wata ɓarna da maɓarnata suka tsago ta suka biyo da ita ta cikin aya ko cikin hadisi. Shine duk wani maɓarnaci sai jawo wata aya ko jawo wani hadisi, sai zo sai fassara fassarar shi, amma sai ce aya abin da ta ce kenan. Ko kun fahimta jama'a? To in ka iya wannan ilimin na annabi sai ka yi wannan aikin. Sannan wa ta'awilal jahilina, da kuma ta'awilin jahilai. Wannan hadisi jama'a sahihin hadisi ne daga cikin sahabbai Abu Huraira da Abdullahi dan Mas'ud da ainihin wato Sayyidina Ali da makamantansu, su suka ainihin wato ruwaito wannan hadisi. Wannan ainihin hadisi al-Imamu Ibnu Adi ya ruwaito shi, haka nan malamai ainihin masu yawa sun ruwaito wannan hadisi. Ka samu wannan littafi ainihin ka karanta shi, Irshadul Fuhul ila tahririn nuqul fi tashih hadith al-udul riwayatan wa dirasa wa ri'aya. Gashi gaba ɗayan sharhi ne da takhrijin wannan hadisi. Aka samu dattijan malami a Sheikh Abu Usama Salim ibn Eid al-Hilali ya rubuta shi. A ƙarƙashin haka kenan me nake cewa, yanzu littafin Risala da Askari da Muktasar a ƙasar nan ba riwayarsa ake ba, ba zuwa kake zaure wani ya koya maka ba? To me yasa ku ahli sunna ku sai ku je ku sai ku ɗauki Riyadu Salihin sai ka je ka abu? Don haka waɗannan littattafan na fiqhu, kun ga waɗannan mutanen da suke kiran kansu 'yan Qur'ani da hadisi, kun ga suna ganganci a kansu? Ba sa yi. Saboda mai? Ko ka ɗauki Askari ko ka ɗauki Muktasar, ba za ka iya fassara shi ba sai ka je an koya maka. Amma Riyadu Salihin da ka ɗauka, inda ka gane larabcin ka fassara, inda baka gane ba kuma ka ƙarasa da ashar, cike nan lokaci da ya marmaza ya cike. Kai dai ka faɗa asalin abin da kake so, amma sai ka ce a Riyadu Salihin ne yake. Saboda haka jama'a, gaskiyar lamari mu dai kun ji irin da'awar mu. To amma sai malam ya wata faɗakarwa, ya ce wala yadhunnu dhannun annahu laysa ala hadha alqaid fahmu salaf salih dalilun. Kada wani ya taba zaton cewa da muke cewa mu fa Qur'ani da sunna muke bi a bisa fahimtar salaf, kada wani ya taba ɗaukan cewa a bisa fahimtar salaf din ra'ayinmu ne kawai, babu dalili. Bal alaihi adillatun min kitabillahi azza wa jalla wa min sunnatin nabi sallallahu alaihi wa. Akwai dalilai daga cikin littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah wadda take hukunta cewa Qur'ani da hadisin idan za ka yi aiki da su dole sai ka bi fassarar magabata. Don haka kar ka ɗauka cewa kawai wai rana tsaka ne don mun so mu kawo saɓani ko rikici ko mun so ne mu saɓa daga sauran jama'a kawai muka ƙirƙiro cewa ala fahmi salafi. A'a, wannan ala fahmi salafi ɗin dole ne. Ƙur'ani ya yi ishara zuwa ga haka, hadisai sun yi ishara zuwa ga haka, sannan malamai daga cikin malaman sahabbai da tabi'ai duk sun yi ishara akan haka. A ƙarƙashin wannan wajibi ne, dole ne, babu sassauci ko kaɗan bin Alƙur'ani da sunna, amma a bisa fahimtar salaf. Amma in dai zaka bi Ƙur'ani da hadisi a bisa fahimtar ka, to tun farko da ma fahimtar taka ce za ka yi ƙoƙarin kawowa, sai ka yi ƙoƙarin justifying ɗinta a cikin aya, sai ka yi ƙoƙarin cewa ai tana cikin ayar. Amma ko da ba ayar, dama fahimtar ka kenan. Kai wani ma sai ya yanke shawara akan wani ra'ayi, Sannan sai tafi lalubo ayar da za ta goyi bayan shi. Jama'ar musulmi, kun ji wannan kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Ga wannan littafi, ina fatan duk wanda ke saurare na ko wanda zai saurare ne ya je nemi wannan littafin. Gashi ɗaya daga cikin malamai da suka yi fice a wannan zamani akan wannan da'awar shine Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta mishi, wanda ya shekara shi 13 da rasuwa. Ga wannan littafi, Da'awatuna Alkitabu was Sunna ala Manhaji Salafil Umma, ya yi sharhin wannan maganan ne. Mu da'awanmu Ƙur'ani da sunna ce, amma a bisa fahimtar malaman farko. So wannan ita ce da'awanmu, kuma mu ba ƙungiya ba ne, don haka ba daga jikin wasu muka ɓalle ba, kuma mu da muke da'awa ba wata ƙungiya muka kafa ba. A muna da'awar ne a bisa irin yadda magabatan suka yi. Yaya magabata suka yi da'awa? Shine wanda ya je karatu ya zo ya tara mutane ya karantar da su abin da ya sani, ba sai ya shiga cikin wata ƙungiya ba. Iyakacin ta kenan. Kuma zaman shi ba a cikin wata ƙungiya ba shine mishi alheri, domin yana shiga cikin wata ƙungiya, bayan kwana 2 za ku ji ya shiga cikin ruɗu, ya shiga cikin ruɗani. Bayan kwana 2 za ku ji a cikin ƙungiyar sun hau faɗa da shi. Akwai zakakurin ɗalibi wanda ya babban malami ne, PhD yake da shi daga jami'ar Madina. Ba yadda abokan shi ba su mishi nasihar kar ya sake in ya dawo ya shiga cikin ƙungiya ba, ya ce to ai cikin ta yake. Yanzu ya dawo ya samu kanshi tsaka mai wuya. Abin da ya sani in ya faɗa su ce to ai su ba su sani ba. Ya ce eh to ai don haka yiwu karatu yake sanar da su, sai su ce a su dai a ba su akan abin da suka sani. To shi kuma ya ga cewa ya je yayo karatu ne don ya zo ya kare su, to amma suna cewa abin da ake a kai tun farko a tsaya. Don haka kullum in aka zo wa'azi a ƙungiyar su, waɗancan suna cewa su ba ruwansu da digirin mutum, digirin shi digirin menene? Shi kuma yana musu kallon to ai abubuwan da suke shirme suke ga gyara. Da haka yanzu ya zo ya samu kanshi a tsaka mai wuya. Don haka kun ga wannan malamin Salim ibn Eid al-Hilali ya rubuta wani littafi, gashi ka je ka same shi, akan ƙungiyoyi din ne, Aljama'atul Islamiyya fi Daw'il Kitabi was Sunna bi Fahmi Salafil Umma. Ƙungiyoyin musulunci in aka dube su a bisa hasken Ƙur'ani da sunna da kuma fahimtar malaman farko. Ina matsayin ƙungiyar Izala ko ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ko ƙungiyar Boko Haram, ƙungiyar Ahli Sunna wal Da'wati wal Jihad, ita ma ƙungiya ce. To ina matsayinta? Ina matsayin Ansaruddin? Ina matsayin Ansarus Sunna? Ina matsayin Ahbabu? Ina matsayin Ushaku? Ina fata an gane. Duk wata ƙungiya da ke danganta kanta, ko 'yan ƙungiyar Brothers, ko 'yan ƙungiyar Umma, ko 'yan ƙungiyar kaza, ko 'yan ƙungiyar wane ne, duka gashi ka je ka samu wannan littafin ka karanta. Wannan ma'auni ne za a yi amfani da shi a dubi waɗannan ƙungiyoyin? Shin addinin suke wa aiki ko wata hidima suke wa kansu? To aikin fa aiki ne, lallai ku sani da cewa aikin aiki ne. Don haka da ƙarshe malam ya ce audun ala badi'in, in an sha ruwa a koma karatu. Yanzu an ɗan tsaya ne an yi bayani dangane da wata munasaba, kuma dalili ne ya kama. An kawo maka hadisan haɗa sahu, sai ka ce to ai ka san, sai a ce amma ga ma'ana hadisan, sai ka ce a to kai wannan ma'ana ce baka sani ba. Sai a ce to ai dama shi yasa aka ce abu fahimtar salaf din. Shi annabi da ya faɗa hadisan ya fassara su a wani wuri. Allah da yake faɗin ayoyi, in ka shiga cikin wasu ayoyin sai ka ji ya fassara su. To abin da yake daidai shine ka ɗauki fassara Allah. Misali yanzu in ka to kana karatu, ga ayoyi nan a cikin Alkur'ani, bari mu ɗauki ƙwaya biyu waɗanda suka yi kama da juna. Ayar da ta zo tana magana akan kisan kai da ayar da ta zo tana magana akan zihari, dukkaninsu sun bayyana cewa in ka yi kisan kai, wannan ta ce fatahriru raqabatin mu'minatin, wannan kuma ta ce fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa. To yanzu kaga waccan aya ta zihari tana cewa in kai matarka zihari ka tuba ka gyara, to sai ka yanta baiwa ko bawa. Haka ta ce, bata ce mumini ba. Waccan kuma sai ta ce in kai kisan kai to za ka yanta bawa mumini. To yanzu ta yi kaidi da mumini ko?
To tun da ayar ta yi ƙaidi da bawa mumini, to in ka taho ayar da ke magana akan zihari sai ka ce bai halatta a yanta mumini ba, kowane iya bawa kowane iri a wurin zihari sai mumini. In ka ce a to ai ayar da ta zo kawai ta ce bawa, sai a ce ai ga irin ta can da ta zo ta yi ƙaidi. Sai ce a to inda Allah yana nufin nan sai an yanta bawa mumini a wurin zihari, ai da ya faɗa. Sai a ce a'a, baka san Qur'ani ba kenan. Qur'ani baya itinabi, baya faɗin abubuwa guda biyu ya maimaita su. In ya faɗa a can shikenan, can ya zo sai faɗe shi da siffa ɗaya. Ana nufin ka ɗauko wancan siffa ka haɗa wa nan ɗin ma. Babu itinabi a cikin Alƙur'ani, shine babu magana a maimaita ta a halin an yi irinta. Babu wannan Qur'ani kaf. Idan kun fahimci wannan da kyau, kaga fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban da ke cikin suratul Rahman, to ba irin su ɗaya ba. Sai in ka zo fassara Qur'ani ala daw'is salaf, zaka ga karatun iri ɗaya ne, amma kowace da irin fassarar da zaka yi mata da gwargwadon ayar da ke kafinta da wadda take bayanta. Haka ake fassara Alqur'ani, amma kaga karatun ayoyin da iri ɗaya ne. Kaga wannan shi ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To sa'an nan tafsirul Qur'ani bis sunna, Allah ya ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce bal rana ala qulubihim. Menene rana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara rana da tsatsa. Ce kafircin da suke yi ya zame musu tsatsa ne a zuci, don haka ba za su bashi ba. To yanzu wannan fassarar da annabi ya fassara rana, to tana nan a cikin tafsirin Ibnu Jarir na Tabar, ya rawaito ta da isnadi ingantacce daga annabi. To in ka zo ayar sai ka fassara ta da wannan, shine tafsirul Qur'ani bis sunna. Sannan ɗazu mun nuna maka tafsirul Qur'ani bi aqwali salaf. To in ya zama Qur'ani ya zo a wani wuri wanda kai da ka kware da fassarar shi sai ka ga cewa ya zo ne da magana ta larabci zalla, to anan sai ka ɗauko gundarin larabci ka fassara, amma kuma larabcin Qur'ani daban da irin larabcin da ake baka digiri a kan shi. Da haka ko ka je kawo digirin larabci, ko ka yi masters, ko ka yi PhD, ba za ka iya tafsirin Qur'ani ba, sai kuma ka zo ka koyi larabcin Alqur'ani. An fahimta gaba? A ƙarƙashin wannan kaga kenan yanzu idan wata kalma ta zo a cikin Alƙur'ani kana buƙatar kai mata fassara ta larabci, to sai ka dubi ka san irin larabcin Alƙur'ani. Larabcin Alƙur'ani kuma ana koyan shi ne na musamman. Nahau da sarf na Alƙur'ani gashi nan al-Imamu Ibn Malik ya rubuta maka a cikin littafin Alkafiyatu Shafiya, baiti 3600. Ka je ka koya a wurin malamai. In te maka nauyi, kai dan koyo ne, te je ka koyi alfiya. Don haka alfiya din ita ce yar karama. To sannan za ka iya nahau da sarf na Qur'ani. In ba haka ba, koma Mulhatul I'rab ta Hariri. Amma kaga wannan Nahawul Wadi na ɗaya, na biyu, na uku primary, Nahawul Wadi na ɗaya, na biyu, na uku secondary, to an rubuta shi ne larabcin rediyo ne da jarida, da kuma larabcin ka haɗu da abokinka ku gaisa, sabah alkhair, sabah nur. Amma dan ka iya Nahawul Wadi na ɗaya, na biyu, na uku, to da sauranka game da asalin nahawun Alqur'ani, sai ka koma wurin magabatan malamai da suka yi rubutu don haka. Wannan ita ce ka'idar da ake bi ake fassara Alqur'ani da sunna. To yanzu ka ce wa mutum kai ka san wannan, sai ce to yaushe yake da lokacin da zai san wannan, kuma ga mutane suna buƙata? A'a, yanzu nan mutanen ƙauyen kuwa ne yana da gwaiwa, wane yana da tunjere, eh? Ba su da likita, saboda tsabar imani da ci da zuci sai ka je ka samu wuƙaƙe da asake da allurai, ka ce duk wanda yake da gwaiwa a kawo ta a tsiyaye, don ba zai yiwu a zauna haka ba. Abin da kake cewa fa kenan yanzu mutane tunda suna buƙatar malami kuma babu, to ayya aka iya, bari ka zo kai musu abin da ya samu. Dole ne sai dai a je a nemo waye ya cancanta. Kowa ya san ƙasar nan ana zuwa ana ɗibo malamai su tafi ina? A tafi ƙasar India, a tafi Pakistan, a tafi Ghana, a je a ɗibo malamai su karantar da English literature. A je ƙasashen Philippines, a je a ɗibo 'yan biology da physics da chemistry.
Dukkan mu muna sakandare, 'yan ƙasar waje ne suka karantar da mu galibi, saboda lokacin Najeriya ba ta da waɗanda za su karantar. To me yasa ba a samu wasu masu imani ba 'yan boko, saboda ƙarfin imani da son ci gaban arewa, su ce ku zo za mu koyar da ku? Zai yiwu? Saboda haka ka tashi a anguwar ku yanzu duk anguwar ba malami, kar su ziga ka dan ka yanke wando ka aje gemu, su ce maka kai ma malami ne, da Allah zo kai mana, da Allah, ai da Allah zo kai mana, mu ina ruwan mu. Wallahi in sun kai ka sun baro ka, kai ka yadda ka kai kanka. Yaro ne a garin nan, uban shi rasu, malami ne jama'a. Saboda tsabar dan ta kifanci wai sai suka kira shi, to zo kai bana kai za ka yi tafsiri. Ya ce shi bai iya ba. Suka ce kai, mun riga mun naɗa ka, tashi ka ba mu guri, tafi ka je ka shiryo, kai za ka yi tafsiri. Ya ce to ai shi bai iya ba. Suka ce tashi ka ba mu wuri, rana kaza za a fara tafsiri, ka zo ka hau kujerar ubanka. Ya je san Malam Musa Sahabi, ya ce to ni an sa ni in yi tafsiri ban iya ba, kaɗan nuna mana abubuwan. Ya ce kai eh, ka je gaya musu baka iya ba. Ya ce na gaya musu ba su yadda ba. Ya ce ka je ka ce baka iya ba. Ya ce to wai kaɗan nuna mini mana dan je dai haka. Kai ka ji kuru. Ƙur'ani jama'a ake wa haka? Jama'a, ƙur'ani ba kujerar sarautar gargajiya ba ce. Wane ya mutu dole ɗan shi zai hau, a'a, wanda ya cancanta. In ko ba haka ba barna za ta faru. Abin da suka yi wa Malam Abubakar Gumi kenan. Suka je suka ɗauko Dr. Ahmad. Dr. Ahmad bai iya karatu ba, medical doctor ne, tsohon soja ne. Kawai ya ci da zuciyoyi tun da baban shi malami ne zai je karatu. Na'am, ya je karatu, bai fahimta ba, rudani da sauransu ya shiga cikin kwakwalwar shi. Suka zo aka zo nan a nan jihar Zamfara a Tsafe aka je aka yi taro, aka zo ana wa'azi za a ci amanan Malam Abubakar Gumi. Yaya ga kujera Abubakar Gumi, ga wanda ya dace, dan shi shi ya dace, za a je a ba wasu, za a ci amanan Malam Abubakar Gumi. Wa kana zuriyata wa kana kaza da'if, wa suka yi ta jawo ayoyi suka ruɗa mutane. Aka zo aka dasa Dr. Abubakar Gumi, ya zo ya rikita komai. Ita kanta da'awar ta uban nashi bai santa bai rikita ta, ya kawo rudani, ya kawo hayaniya. Ya zo shi tafsirin Raddul Azhan din ba iya karantawa, amma fa ya yi PhD a Ummul Qura. Haka ake yi. Sai ku ɗauko wanda ya dace sai ku sa, don shi Abubakar Gumi kujerar ba uban shi ne ya mutu ya hau ba, cancanta shi ta kai shi kujerar. To sai a riƙe wuta a haka, sai a dubi waye cancanta. Aka ce a je a yi ƙuri'a, aka yi ƙuri'a, aka gane Ja'afar Mahmud Adam shi ya cancanta, amma suka ce wallahi ba za ta yiwu ba, ga ɗan mai kujerar. Suka kawo, suka zo suka sa shi ya kace-kace da komai. Waɗanda suka ɗaure mishi gindi sai da ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya dilin da su kaf ɗinsu. Na ce madalla. Nan ɗaya daga cikinsu ya zo ya tara mutane a Fesalko, yana taro a nan wani ɗakin taro, yana cewa kaga yaron banza, yaron wofi, ashe ruwan banza, ruwan zafi muka ɗiba muka zuba a kanmu. Ce oh dai haka abin yake. Wannan ilimi amana ce. Idan baka yi ba, wallahi ko sun ce baka zo ka ce a Allah ban iya ba, shikenan ka zauna lafiya. Manta da duk abin da za su ce maka, manta da duk yadda za su zuga ka, duk in suka gaba sai ka ce to Allah ya saka da alheri, amma dai kun san shi babana ba gado ba, eh, ni kuma ban iya ba, eh, to ba zan yi ba, shikenan. Haka ake yi jama'a. Amma wallahi jama'a, addinin musulunci ya zama irin addinin 'yan al'ada. Yanzu duk wani limami dan al'ada, huɗu ba ce ta juma'a ga ta nan, sai ce wa dan shi ya ƙoƙari ya iya ta. Dan zai ta sakarci, amma dai ya ƙoƙari ya iya hudubar, saboda ka san in ba ni to kai za a naɗa, to ka yi ƙoƙari ga hudubar nan ka iya ta, shikenan. Hudubar dama ƙwaya ɗaya ce tun daga zamanin ɗan huɗu ita ake yi. Ayyuhan nas, ayyuhan nas, usikum bi nafsi bi taqwallahi azza wa. To shikenan, Ka haddace, ka iya, eh, to je ka kai ta sakarcinka, je ka silma, je ka acaɓa, je ka kai shirmanka, ubanka ya mutu, tun da ka iya huɗu ba zo karɓa. Wallahi addinin sunna ba haka ba ne. Wallahi tallahi, sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ka je an koya maka. Idan baka je an koya maka ba, wallahi ko Imam Bukhari ne ya haife ka, wallahi ba malami ba ne kai, don shi ma Bukharin ba gado yi ba. Jama'a musulmi, kun fahimci wannan da kyau? To ga karatu ya karatu, kuma karatu ya zo ƙarshe a inda malam zai fara mana wasiya da kuma nasihohi dangane da fa'idojin daidaita sahu. Ga lokaci ya ƙure, insha Allahu ba za mu gaza ba. Gobe za mu sake taruwa a wannan wuri ƙarfe 6:30, za mu sake ci gaba mu ƙarasa insha Allahu, ba don koyo ba saboda muhimmancin wannan mas'ala. To da yake karatun kaɗan ya rage, insha Allahu ta'ala muna so kowa ya je nazarin abubuwan da muka faɗi akan sahu ɗin nan da abubuwan da muka faɗi na da'awar salafiya. Wallahi anta hurrun mutlaq, ka je ka rubuto mana tambaya a taƙaice da rubutu kyakkyawa wanda za mu zo mu karanta. Kar ka ji tsoro, kar ka ji kyashi, kar ka ji kyama. Za mu zo mu karanta ta insha Allah ta'ala a nan cikin jama'a, sai mu cikkasa waɗannan kasusuwa wanda da muna tunanin wannan zai zama na ƙarshe, amma kuma ba haka Allah ya nufa ba. Insha Allah ta'ala za mu sake na huɗu ɗin wanda shine zai zama ainihin na ƙarshe da ikon Allah. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.